Mun sha faɗa, Shehu Tijjani da ya ce sun haɗu da Annaba a wani guri bayan shekara 1400 a da 150 da wani abu, maganar banza ce, ƙarya ce kawai. Shehu Ibrahim ya zo yake cewa ya ga manzan Allah, ƙarya ne. Ku rabu da su, aljanu kawai suke gani. Yanzu kaga a fakwai ɗan ɗariƙan fada nake da shi da ya ce wai a aikin haji, wai wayannan masu zuwa aikin hajji cikin 'yan ɗariƙun nan, wai takan yi da ni da kai mun samu saɓani, amma idan mun je can aikin hajji da ni da kai mun ga annabi, wai annabi ne zai mana sulhu a can. Wallahi mala abin da ya faɗa kenan. Gashi an yi rigima bayan annabi ya rasu tsakanin Sayyidina Ali, Sayyidina Muawiya, amma manzon Allah bai fito yayi musu sulhu ba. Wai sai wani ɗan Tijjaniya ne zai je yanzu su sun samu saɓani, wai sai annabi ya musu sulhu. Eh, gashi an samu matsala tsakanin gona, saɓani tsakanin Nana Fatima da Sayyidina Abubakar, wannan babban ɗalibin shi, wannan babban ƴar shi, amma manzo Allah bai fito ya ma Sayyidina Abubakar magana ba, Sayyidina Fatima, Sayyida Fatima magana ba. Wai sai zo sai a wannan zamanin sai fito sai wa mutum wani mai magana. Bai zo ba lokacin da Dujal zai zo don ya kare wa mutane fitinar Dujal, wanda ya ce ita ce fitina mafi girma, sai akan abin da yake tafe mafi ƙasƙanta wajen daraja, wai sai akan shi, wai sai a cewa annabi ya zo. Sannan a Makka da Madinan nan can inda annabin yake kwance, yan garin ba wanda zai ce maka ya ga annabi ƙuru da ƙuru, sai wani baƙi ɗan Afirka, ko ta tsakiya ne ko ta gabas ne ko ta ina ne, sai ce maka kawai sun haɗu da annabi. Haka ba ake yi ma har ganin annabi ya arha, uwa ma kawai sai miƙe sai ce ya gama aiki kawai. Abinda aka koma yi kenan. So wannan maganan ba gaskiya ba ne, mun sha faɗa. Shehu Tijjani da ya ce sun haɗu da annaba a wani guri bayan shekara 1400 a da 150 da wani abu, maganar banza ce, ƙarya ce kawai. Shehu Ibrahim ya zo yake cewa ya ga manzan Allah, ƙarya ne. Ku rabu da su, aljanu kawai suke gani wallahi. A to ba aljani ba, yanzu fadar bai yi fa waƙar safa labbaika rasulullahi cewa ya tabbata, sai ka gane cewa a hadisi ya tabbata ne, wai ya tabbata, wai ma'aiki ya ce duk inda za a yi waƙar yana gurin. Shi yasa ya ce da ya kunna waƙar ya fara saurare zai ji zuwan manzon Allah gurin. Tsakaninku da Allah, in dai har yana jin zuwan wani ya zo gurin kuma bai zuwa sai lokacin da ya kunna waƙa, waƙa sai ta dace da annabi ko shaidan ne? Shaidan ne. Kuma sai ya ce wai ya inganta haka annabi ya ce, ko ina annabi ya ce? Uhu, fadar bigi. Allah subhanahu wata'ala ya shirye da mu, Allah ya sa mu cika da imani.